'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da abubuwa guda biyu. Abu na farko, mace ta sa turare ta fita unguwa, sawa'un budurwa ce ko matar aure. Abu na biyu shine hukuncin zina da matar aure. Waɗannan abubuwa muhimmai guda biyu waɗanda mutane suka yi sakaci game da su, Sheikh Imam Ghana ya tattauna game da wannan batu, ya kuma tsoratar, ya yi wani wa'azi mai ratsa zuciya wanda na ga ya kamata a ce na gabatar muku da shi da farko gabanin a ce ma mun shiga cikin wato ko ƙashin bayan tattauna ɗin, domin shi wannan bidiyo zai zama mana matashiya game da abin da za mu tattauna a kai a yanzu insha Allahu ta'ala.
To ke mata aure, ina za ki fesa? Ai doka ne ki fesa turare ki fita waje. Mun gaya muku maganan manzon Allah ne ya faɗa. Ni ba mun hana ku ba, baƙin ciki muke yi da ku ba. Baƙin ciki akan me zan miki baƙin ciki? Baƙin ciki me zan gaya muku? Mu muna gaya muku saƙon prophet ne, Prophet Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tun matan da ta fesa turare, babban turare ta fesa ta fita da shi waje, za a rubuta mata ta yi zina. Ba ta yi zina ba, amma za a rubuta mata zunubin zina. Idan mutum ya yi zina da matan aure, za a rubuta mishi adadin al'umman manzon Allah da muka yi lissafi sun kai biliyan 1 point something biliyan, adadin al'umman manzon Allah wanda suke doron ƙasa yanzu. To adadin yawan mutane shine za a yi maka azaba, ba mutanen duniya ba, al'umman manzon Allah. Sai dai waɗansu kuma suka ce a'a, al'umman manzon Allah ai da musulmi da ba musulmi duk al'umman manzon Allah ne. Saboda haka to shine za a yi maka azaba, taba jikin matan aure da niyan zina, ka yi zina da ita. Suka ce kuma magana na biyu, da a yi zina da matan aure, ke mai zinan da shi wanda yake zinan, gara a muku ɗinki da copper wire a kanku. Hukunci na uku, da mace ta yi matan aure ta yi zina da ka yi zina da matan aure, gara ka je ka zauna da duwawunka akan garwashin wuta na gidan biredi an gama kunnawa ya yi jazur, ko kuma irin wuta ya yi jazur, ko irin wutan makera na mai ziga-zigi, ana hurawa da ziga-zigi, pos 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 pos, ana jira a sa ƙarfe ma ya zama ja. Ta wari an kam sai a porta kosɗe ma sai a joɗa ha dow yiite mai. Lalle za ka gane kuskuren ka kuwa. Sai ka kai wata, sai ka kai shekara baka warke ba, wallahi tallahi. Sai an maka, sai ka shiga saka pampers. To wannan matan aure, to ku kalli matan aure yanzu, mun gaya musu wannan magana sai su ce wai muna baƙin ciki da su, wai malamai sa'idawa. Haba, ku kuma ba ku yi mana adalci ba. Daga faɗan manzon Allah sai ya zama kayi sa'idanci. Ina ruwanka? Wani ma ka faɗi maganan nan, kai baka taɓa ganin mutum ba ma, kai ka faɗa ne, saƙo ne na midiya ya je masa, amma sai ya ce maka wai kana sa ido. Ba sa ido ba ne. In mutum ya faɗi gaskiya, ko shaidan ne, ka ce ya faɗi gaskiya. Haka ake yi, kun gane? Sai ku gyara hali, amma ba wai abun nan ba. Ko belle kiran gaskiya ma, magana manzo Allah ya ce duka, ba a ce an kira sunan ki ke da kika fesa turare ba, ko ba ga ba ne? To Allah ya muku albarka.
To Allah Ubangiji ya kyauta. Idan muka ɗauko gaba ɗaya, a gaba ta farko daga cikin maganganun malam, hukuncin wato mace ta sa turare ta fita unguwa. Kamar da malam ya kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa mace da ta karuwa ce. Wasu suna ganin wannan ya taƙaitu ne akan matar aure, amma magana ta gaskiya, ko da mace budurwa ce ta saka turare ta fita, ta gifta ta cikin jama'a, hakan haramun ne, bai halatta ba. Saboda dalilin da yasa aka hana mace ta sa turare, saboda shi turaren yana ɗaya daga cikin dawa'iz zina, abubuwan da suke janyo zina. Wato kamar yadda ka san idan mace ta fito da wata gaba daga cikin jikinta wacce za ta iya jan hankalin ɗa namiji, kamar ƙirjinta, ko ta sa kaya matsatsu da za su riƙa nuna kowane waje mai tudu, ko ta yaye wani guri da za a iya ganin cinyoyinta, ko ma a riƙa ganin shatin gabanta da dai sauran gurare masu hatsari irin wannan, to fa kamar tana kiran mazaje ne zuwa su yi alfasha da ita, ko dai su yi alfasha da kira zuwa ga su yi alfasha da ita da ido, ko kuma su yi alfasha da ita da wato al'aurarsu ma gaba ɗaya. Saboda da zarar mace ta gifta da irin wannan shiga ta batsa, hankalin mutane zai raja a kanta, kuma za a kalle ta ba kallo na mutunci ba, za a yi mata kallon yaya uwarta ta haife ta. A dinga bibiyar gurin da suke masu hatsari a jikinta ana kalla, saboda ita ta buɗe, ita ta jawo. To kaga hakan zina ne. Irin wannan ita ake kira da suna zinar ido, idan ma fa abin ya tsaya iya kallo kenan, domin abin zai iya gawurta har ya kai ga a neme ta da alfasha a aikace. To wannan ɓannar da bayyana tsiraici take janyowa ita ce ɓannar da shi ma sanya turare yake janyowa, bal ma zai iya tasiri sama da bayyana tsiraicin zai iya.
Kasancewar a cikin turare akwai jan hankali, akwai motsa sha'awa da dai abubuwa manya waɗanda ka iya faruwa. Mutum daga zarar ya ji ƙamshin wannan turare na wannan mace, zai iya ji dandanan soyayya ta motsa masa, sha'awa ta motsa masa. Turare na da ƙarfin tasiri wajen janyo irin wannan. To kaga kenan akwai hatsari mace ta fito ta sa turare tana tafiya a hanya, ta cancanci a ce da ita mazinaciya, domin duk mutumin da ya shaƙi wannan ƙamshin turare ya ji sha'awa ya ta motsa masa ta dalilin ta, ya ji ina ma ya kusance ta, babu shakka wannan mata ta aikata laifin zina ta dalilin wannan. To wannan magana da malam ya faɗa, zahirinta yana nuni da cewar ko bata je ta aikata alfasha ba, za a rubuta mata ita mazinaciya ce. To kaga wannan abu ne mai hatsari. Sai dai kuma abin da na so malam ya buɗe a nan shine zinan mataki mataki ce. Kallo kaɗai zina ne, shi ma zina ce ta ido. To mafi sharrin zina shine mace ta sallama al'aurarta ga mijin da ba nata ba. To ba za a haɗa alhakin wancan da wannan ba, ya kamata a bambance. Duk macen da ta sallama al'aurarta wani miji da ba nata ba ya zaki mata, to ta aikata zinar da ta yi wajabta haddi a kanta, jininta ya halatta a shari'ar musulunci a jefe ta har lahira, a gina mata rami a jefe ta. Sannan kuma ta cancanci uƙubar Ubangiji subhanahu ta'ala ranar gobe alkiyama idan bata tuba ba. Amma macen da ta sa turare, kaga ai ba za a yi mata wannan hukuncin ba. To haka ma girman alhakin ya bambanta daga wancan zuwa wannan. To sai dai wala Allah malam ya ƙi bayyana bayanin ne don gudun kada wasu su shagala, su duba su rena laifin. To amma bayyanawan yana da muhimmanci a irin wannan gaɓar, kasancewar wata za ta ce, to in dai wancan ana cewa zina ne, to kawai ma bari in yi wancan ɗin. Subhanallah. Musamman in tana ganin wannan ɗin common mutane suka ɗauke shi, da haka ita nan ta yi wancan tunda alhakin da ɗaya ne, ba komai ba ne. To kaga wannan kuskure ne, wala Allah wasu za su iya faɗa cikin wannan kuskuren. Amma shi malam, kamar da na ambata, ta iya ya yi wannan hikima ne dan wannan hikimar ta hadisan da suka zo a babin at-targhib wa tarhib, musamman abin da ya shafi at-targhib, at-tarhib, a ba su a zahirinsu, tunda dai har haka aka faɗi, to kawai haka suke, babu wani tawili da za a yi musu. Wannan shine gaba ta farko, mas'alar mace ta sa turare. Wannan abin, kamar da muka ambata, abu ne mai hatsarin gaske, amma mata a wannan lokacin ba su ɗauke shi a komai ba, ta wurin kansu yana kai su yana barin su. Wala Allah wannan yana daga cikin dalilan da ya sa annabi ya ga sun fi yawa a wuta, taurin kai. Ire-iren waɗannan abubuwan da manzon Allah ya tsoratar da yawa ba sa kiyayewa, saboda mafi yawan su ƴan wuta ne. Allah Ubangiji ya kyauta. Amma gaba ta biyu da malam ya ambata shine batun mace ta je ta yi zina tana da aure. Mun san cewa hukuncin ta a shari'ar musulunci shine za a jefe ta, sannan kuma ukubar da Allah ta nan mata. Malam ya ambaci wani hadisi wanda aka kawo a cikin littafin Al-Kaba'ir, wanda aka jingina al-Imam Zahabi alaihi rahmatullah, cewa idan mutum ya aikata wannan alfasha da matar aure, to za a ɗauko azabar wannan al'umma ɗin, ma'ana daga farkon ta har ƙarshen ta. Malam ya fassara da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai ummatul da'awa, akwai ummatul ijaba. To hadisin bai fassale, bai khassasa, bai takhsisi na wani ɓangare ba, kawai da ya ce hadhihi al'umma, wato duka ya haɗa da musulmai da kafirai, adadin mutane tun daga aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa tashin alkiyama, duk wani mutum da ya taɓa lumfashi a duniya ya shiga lissafi. To adadin waɗannan mutanen za a duba, sai a ɗauko azabar da za a iya yi wa waɗannan mutanen, za su iya ɗaukewa gwargwadon yawan wannan mutanen, gwargwadon nauyin wannan azabar da za a ainihin wato koyi musu, a ɗora mata rabi, a ɗora masa rabi a cikin kabarinsu. Haka hadisin ya zo a cikin littafin Alkaba'ir, aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Babu shakka wannan abu ne na tsoratarwa, abu ne mai razanarwa, yake nuna hatsarin wannan mummunar alfasha ta zina, musamman ga wanda yake yana da aure. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ka tsare mu, ka kuma kiyaye mana imanin mu daga samun zamiya, domin ire-iren waɗannan ayyuka mutum ba zai yi aikata su ba alhalin yana da imani, kamar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wala yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Mai zina ba zai zina ba lokacin da yake aikata alhalin yana da imani, ma'ana sai imani ya bar zuciyarsa zai iya yi. Haka mai sata ba zai iya sata ba sanda yake satan nan alhalin yana da imani. A nan ne malamai da yawa suka ce wato nan ana nuna mana yadda imanin mai zina da ɓarawo yake da rauni, tunda annabi ya kore kamalar imanin ɗin. Sun ce la ɗin nafiya ce li kamalil iman, li'anna nafiya idza sulli an-nafyu musallat ala jinsin, to yana tauye jinsin wannan abu ne har sai an samu dalilin da yake tabbatar da cewa yana kore wannan abu, ko dai yana kore siha ta abu, ko yana kore wato kamal na wannan abu, ko kuma ya kasance yana kore zatin wannan abun, kamar la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Wannan yana kore siha, Ingancin wannan sallah din ne. La imana liman la amanata lah yana kore kamalar imani ne. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, wannan ma yana kore kamala ta imani ne. Akwai kuma abin da yake kore zatin abu, kamar la salata ba'dal fajri, wannan sun ce yana kore wuqu' na wannan sallah din, ko da an yi to lam taqa shar'an. Amma dai abin da yafi ƙarfi yana kore siha ne. Amma akwai abin da za a iya bada misali da shi wanda yake kore wuqu'i na abu din, kamar irin su ainihin wato la yaqbalu Allahu salata ahadukum idha ahdatha hatta yatawadda. Kaga wannan yana kore yiwuwar sallah ma gaba ɗaya tare da ingancinta. Da haka mutum ya je sallah ba alwala, ba za a karɓi sallar ba. Hal nafyul qabul yastalzimu nafya siha, ko kuma a'a, nafyul qabul yastalzimu nafya thawab ne? Wato ko dai nan da aka ce wanda idan Allah baya karɓar sallar ɗayan ku in yi hadafi har sai ya alwala, shin inganci yake korewa ko a'a, sallah ta inganta sai dai an kore ladanta? A nan gurin yana kore inganci ne kamar da muka ambata. Amma akwai inda yake kore ladan, kamar idza abiqa al-abiqa, mutum bawa ya gudu daga ubangidansa, manzon Allah ya ce lam taqbal lahu salatun 40 yawma. Kaga nan inganci ya kore ko ana nufin babu lada? Zahirin maganar babu lada, amma ba za a neme shi ya sake ba, sai ya zama bari bihi dhimma wa saqata bihi talab, amma kuma lada da falalar sallah din an kore masa. Misalin sa kamar wanda ya sha giya, zai kwana 40 ba a karɓi sallarsa ba, shin zai rama? Wanda ya je wajen boka ya tambaye shi wani abu, ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40, shin zai rama? Magana mafi inganci ba zai rama sallah ba, saboda me? Bari bihi dhimma wa saqata bihi talab, ya riga ya kuɓuta daga zargin mai sallah ba, amma ladan da ake bawa mai sallah ba shi da shi, zai je gaban Allah ba shi da wani lada saboda an kore ladan wannan sallah din ne. To amma wanda ya sallah babu alwala, babu shakka wannan bayan ya kore siha to bai yi sallah ba, dole sai ya yi alwala ya sake. In ko bai yi ba, to zai tashi gaban Allah ranar gobe alkiyama a matsayin wanda bai yi sallah ba. To da haka nan ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wa la yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, ana nuna maka cewa duk mutumin da yake aikata zina a lokacin da yake wannan zina din, shin imaninsa babu kwata-kwata ko ana nufin ya samu raunin imani? A wajen khawarij ba shi da imani, da wannan ne suke kafarta dukkan wanda ya aikata babban zunubi. Yukaffiruna murtakibal kabira, duk wanda ya aikata wata kabira daga cikin kaba'irudh dhunub sai su kafirta shi. Amma aqidar Ahlus sunna wal jama'a, mutumin da ya aikata zunubi babba matuƙar ba shirka ba ne, ba za a kafarta mutum ba sai da abin da yake shirka ne. Da abin da ba shirka ba ne, ba a cikin abin da ke fitar da mutum daga cikin musulunci, ba za a kafarta shi ba, amma yana nan a matsayin mai zunubi, ya cancanci uƙubar Ubangiji subhanahu wataala game da wannan zunubin. Ubangiji subhanahu wataala lamarinsa na wajen Allah, ko da ya mutu bai tuba ba, to yana wajen Allah. Ubangiji ya cancanci Ubangiji ya sa shi a wutar jahannama ya ƙone shi saboda wannan laifi. Mun dai ji irin nauyin azabar da Allah ya tanada ga wanda ya aikata babban zunubi. To amma wannan ba zai sa a hukunta shi daidai da kafirai ba, sai dai shi ma akwai tashi azaba din wacce Allah ya tanada masa ranar gobe alkiyama. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala da ya sa mu cika da imani. Allah ka tsare mana zakatanmu da imanin mu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya, ka kuma ba mu ikon cikawa da imani, ka tashe mu da imani, ka sa aljanna ita ce makomar mu ba tare da azaba ta shafe mu ba. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.